Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, tarbiyya da kuma abin da suka shafi iyali, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban domin mu yi fashin baƙi, mu kuma yi bita, mu tattauna a kansu tare da baƙi. Wani lokaci mukan yi tattaunawa kuma ta cikin gida. Kamar kullum, sunana Fa'iza Aliyu Yakubu, wacce ke jan ragamar shirin a koda yaushe, tare kuma da abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
Tare kuma yau muke da wato abokiyar aikinmu, wato sabuwa ce wacce za ta dinga aiki da mu yanzu. Daga yanzu masu kallon mu za su dinga ganin fuskokinta a shirye-shiryenmu daban-daban. Wani lokaci wata dinga cikowa cikin wato shirin mata, wato Asiya Sanusi. Barka da shigowa, Asiya.
Barka ka dai.
To, masha Allah.
Barka, Asiya.
Barka ka dai.
Na'am, to masu kallon fa, kafin mu tsunduma a cikin shirin, ku dakace mu. Maudu'in mu na yau dai shine wato zafin kishi, inda za mu tattauna akan zafin kishi tsakanin mata a wannan zamani. Amma kafin mu je kai tsaye ga shirin, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata, inda kamar yadda kuka ji na faɗa a cikin shimfiɗar shirin, maudu'inmu na yau shine zafin kishi, inda za mu duba zafin kishi da wato ya yawaita a tsakanin mata, wanda kishin ma ana yin shi wanda ba ma halastaccen kishi ba, irin yadda wato addini da kuma al'ada ya koyar da mu ba. Kishin ya riga ya tafi wani mataki a yanzu, inda za mu tattauna tare da abokiyar aiki Adama da kuma wato Asiya Sanusi. Adama, barka da shigowa. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Barka da shigowa, fatan an shigo lafiya.
Lafiya kalau.
Na'am, to kamar yadda kuka ji na faɗa a cikin shimfiɗar shirin, Adama, wato zafin kishi, in aka ce kishi, mun dai san ko a musulunci kishi halastaccen abu ne da Allah ya halasta yin shi, kuma ya riga ya gina zuciyar mace ko namiji a kai, inda yau ɓangaren mace za mu ɗauka zafin kishi tsakanin mata. Allah ya riga ya gina zuciyar mu, ban tunanin akwai macen da bata da kishi. Kowa yana da shi, sai dai na wata yafi na wata, na wata yafi na wata. Wata tana yin kishin da ya dace, wata tana yin wanda bai dace ba, wata tana wuce gona Wata kishin ma ba kishi ba ne ba, ya zama hasada, saboda akwai bambanci tsakanin kishi da hasada, Adama.
da iri.
Amma kishin da ake yi yanzu mugunta ne da hasada, ba kishi ba ne ba. Saboda Asiya da Adama, ni abin da na fahimci kishi, kuma abin da na san da ana koyar da kishi, wanda kuma addini koyar kishi gasa ne, ya zama na competition, ka yi ƙoƙarin ka ga in ba ke kaɗai bace ba gurin mijinki, kiga kin fi abokiyar zamanki matsayi da soyuwa gurin mijinki, ta inda zaki ga meye wata wace hanya zaki yi wannan, ta hanyar burge shi, halayya masu kyau, yin abubuwan da yake so, shine zai dorar da ke a zuciyar mijinki fiye da wata. To amma kishin yanzu, Adama, ya ɗauki wani fage gaskiya.
A ya ɗauka gaskiya, saboda yanzu gaba ɗaya kamar yadda kika ce, da mugunta da kuma hassada. Amma muguntan ma ta fi yawa, Fa'iza, saboda duk abin da zai sa ki illata wata akan namiji. Ni ina tunanin ma mata, wasu matan, magana ta gaskiya, suna yin kuskure, saboda duk abin da za ka yi a duniyan nan, ka dinga duba lahirarka.
Sosai.
Babu abin da ya fi, babu abin da ya kai kai, ko kuma in ce abin da ya fi yau a ce a duniyan nan ka mutu, Allah ya jefa ka a wuta, ai ba ƙaramin asara ba ce ba wannan.
Sosai.
So ka zo a duniya a wahale, sannan a lahira kuma ka je wahala.
Wahale ka
Kai baka ci ribar duniya ba, sannan kuma kai baka ci ribar lahira ba. Ta hanyar yi wa abokiyar zamanki mugunta, za ki ga wasu irin dai muguntan ma dai kala kala ne, wani ba zai iya faɗuwa ba ma.
Na'am, sosai. Kuma Adama, ba abin takaici kamar ya zama na wata muguntar da kika ma wata shine sila shiga ki wuta.
Shine kuma duk a ciki.
Abin takaici Saboda kuma kila ma kin gama yin wannan, Asiya da Adama, kin gama yi, kin yi kan namiji, kuma ki zo ki ga ita ta mutu ta samu rahama Ubangiji, ta je ta rayu da shi a aljanna, a misali Allah ya kaddara musu aljanna, ke kuma silan cutar da ita kina wuta.
Akan namiji.
To ina amfani?
Kuma ta yi a duniyan ma ya fi santa da ke. Ke baki ji daɗin duniyan ba, ke baki ji daɗin lahira ba, mai gari ya waya.
Yawwa, to duniya ba.
Kuma kin san me, akwai wa'insu matan banda ma muguntan, akwai sheri.
Za ki gani abin da baki ba, baki ji ba, baki gani ba, za a je gaban mijin a ce kin yi. Kuma irin wannan abu yana haifar da
Wani ma da kisa da kisisi na nema.
Kisa da kisisi na yauwa.
Wani abun kuma yana haifar da lalacewan tarbiyyar 'ya'ya.
Na'am.
Sosai.
Kina da 'ya'ya, kila mataye ne, kina koya musu yadda za su, suna kallon kina ma kishi in ki sharing. Kin ga kina koyar da su kenan me za su je su yi a gidan mijinsu.
Wallahi Asiya, wani lokacin ma ko 'ya'yan ma ake zaunar da su a gaya musu ki kaza, ki aje ki kaza, a tura 'ya'yan.
Sosai, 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 sosai.
Wani irin tarbiyya kike
Sosai, sosai, sosai.
Sosai, sosai Adama, saboda ni kin ga akwai wata da na sani, ta ce wai matar babansu ne ya mata, wai sai iyayen nasu su biyu ne, iyayen gidansu ɗaya sai ta uku, wai sai suka zaunar da yaran suna cewa in matar babanku ta zo, in ya kata gidan nan, ga abin da za ku mata, kuma ta kaza, kuma ta kaza, kuma ta kaza.
ƙoƙarin ki daura wa 'ya'yanki?
Ku je kuɗin ɗakin ta kusa abu kaza ta faɗi, in ta zo wucewa a mata kaza ta faɗi, in ta zo
Subhanallahi.
Sosai.
kin gane, ɗaya daga cikin
Yana faruwa.
Kina so
yaran kuma ta zago tana gaya ma matan uban cewa ai ga abin da su
Inna lillahi.
Da to ki ji fa.
mama suka ce mu yi miki. To kin ga wannan kin ɗora ƴaƴa mata ne fa, kin koya musu mugun hali.
Kana koya ma ɗa mugun hali.
Mugun hali.
Adama, tsakani da Allah, suka je gidajen mazajen su me kike
Su gani za su yi daidai ne.
Me za su yi?
tunanin
Za
Ba ma sai an
za su yi?
su yi worse than that.
wallahi ba ma sai an kai ga zuwa gidan mazaje ba, a iya zamantakewa su da mutane an riga an sa musu mugunta a cikin zuciyarsu, za su tashi da wannan mugunta.
Mugunta. Sosai.
Magana ta gaskiya. Ya za a yi a ce ki zauna ke da zaki koya musu in sun yi abin da ba daidai ba ma
Sosai, to kin ga kin lalata tarbiyyar ƴaƴanki.
Ki gyara musu, ki nuna ga abin da za ki.
ki nuna musu kishiya fa bayan da zaki da ita. Once namiji ya riga ya kawo mace, baki isa ki fitar da ita ba, ita ma kuma bata isa ta fitar da ke ba. An riga an wuce wajen, matsayin ku ɗaya a wajen Allah.
Sosai.
In ke misali uwar gida ce, yanda kike matarsa kuka shekara 1000 tare, to fa in yau ta shiga babu wani bambanci a wajen Allah, ɗaya muke da ni da ke, baki fi ni ba, ban fi ki ba a ko ina.
In yau ta shigo haka ita ma matsayin ta ɗaya da ke ɗaya.
Kamata yayi mu zauna mu haɗa kanmu, sannan kuma su 'ya'yan ma mu zauna a haɗa kansu, saboda da yawa za ki ga wallahi tallahi mata da kansu suke zama suke ɓata wa 'ya'yansu tarbiyya ta hanyar da za su zauna da su suna ce musu ai matar babanku muguwa ce, matar babanku ba ta son ku, ai kaza ne, ai kaza ne.
Ku ɗorar da tarbiyyarsu. Ba ta son ku, muguwa ce. Ko me za ta muku ƙarya ne.
Tun yaran yau da gobe ba sa ɗauka, wallahi sai an kai wani lokacin da za su zo su ɗauka.
To ai saboda maganar uwa na da
Kuma kin san duk maganar da zai fita daga bakin uwa
Yana da tasiri.
tasiri.
yana da tasiri. Duk
Sosai.
To kin ga bai kamata ba, magana ta gaskiya.
maganar da zai fita daga bakin uwa. Kin ga wayansu iyayen ɗin wayanda suka samu tarbiyya, don irin wannan matsalan ana samu daga kan iyayen ne ba su da tarbiyya, shi yasa yake haifar da irin wannan. Iyayen da suka samu tarbiyya da kan suna nuna ma 'ya'yansu kishiya fa abu mai daɗi ne.
Haka ne gaskiya. Sosai.
Sosai.
Ni akwai uwar da ina kallo tana ma 'yarta bayani, take ce da yake uwan ɗin tana da kishiyoyi guda biyu, ta samu ɗaya, ita ne na biyu, sannan kuma aka kama ta ɗaya.
Aka yi mata.
Sai tana mijinsu da ya mutu, sai tana gaya ma 'yarta da take gidan miji, ta ce kin ga kishiya, ni yanzu kin ga babanku ya rasu kuma ban tsufa ba, zan yi aure, amma baran aure mara mata ba, saboda me? Baran iya zama ba kishiya ba. Ta ce kishiya fa hutu ne fa.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Kishiya abu ne wanda za ta taimake ki ne, da ku taimaki juna.
Gaskiya ne.
Bara ta iya tana ta nuna ma 'yarta me take koya ma 'yarta, tana koya ma 'yarta abu mai kyau ne ai
Kishi ba kuma gaskiya.
Sosai.
kishi ba komi ba ne.
Gaskiya ne.
Sosai.
To amma iyayen yanzu za ki gani wayansu iyayen ɗin za a ce za ki gani su suke sa 'ya'yansu ta hanyar mara kyau, suna nuna musu kishiyan
Suke poisoning zuciyarsu.
Wallahi su ne ma gaskiya.
nan abokiyar gaba ne, kishiyan nan ba abu
Sosai.
Abokiyar gaba ce,
ne mai kyau ba.
Sannan kuma suna nuna musu, sai ki ga zamanin yanzu da mun san cewa kishiyar uwa uwa ce, ita ma matan uba uwa ce, amma zamanin yanzu matan uba ba uwa bace ba.
maƙiya ce. A ba uwa bace ba.
An riga an nuna mu da ban ma san ana tashi ana ce matan uba wannan ba, mu gara ma lokacin mu, amma iyayenmu za ki ga wasu ma wallahi ni kin ga mama na kila sai da na daɗe ma na gane kishiyar mamata ba ita bace mamanta, su biyu ne, amma na kasa ganewa sai da na yi wayo sosai na fahimci wacce ce ainihin da ta haifi mamana.
Muguwa ce. Muguwa ce.
Dukansu mama take ce musu, kuma sai kiga
To kin gani.
Kuma kowanne daɗi eh.
ta fi kusanci da wannan din, ta fi kusanci da wannan, sai daga baya na gane wacce ce mamanta. Amma yanzu kin gane uwa ta da kanta ta dorar da kina shigowa za a fara ce miki anti, kan ma su saba da ce miki maman
Ya ce
A in ma kin samu
nan.
miki anti.
anti ma da daraja, ai anti wance.
Yawwa, kan ma ba su saba ta anti wacce sai
Kin san me,
Eh, anti wance
an kira sunan saboda ki ji zafi.
akwai a daidai wannan gaba akwai wata ƙawata, wallahi kullum sai ta ce matan gidanmu,
ma za a ce miki ma.
Eh, haka suke cewa dama.
matan gidanmu. Ni na rantse na ɗauka ko wata ne wanda suna haya a gidansu, a sai matan ubanta ne.
Ina. Wai a nuna rashin daraja, eh.
Kuma fa uwarta fa amarya ce fa.
A'a.
Wallahi uwarta amarya ce ma a gidan.
Wata ce ta je ta samu matar.
Eh, take ce wa
Kullum tana matan gidanmu, idan ba na ɗauka matan gidanmu nan tana nufin wata makociya ne ba.
haka suke cewa yanzu ai Adama.
Ki duba ki ga fa ta haife ta.
Kawai wai sai
Amma wai matan.
Matan gidansu.
wani rana wai matan babanta ne, nace shine kike matan gidanmu? To mu kisan Allah, kamar yadda kika ba da example na gidanku, kamar gidan mu ma muna da yawa.
Mata ba ɗaya ba ne, amma ba za ki taɓa gane wannan yaran wannan ɗaki ba, yaran wannan ɗaki
Kowa mama ne. Duka kowa kuma mama
Duka ɗaya ne.
duka kawai kowa yana taimakon kowa, ba wani bambanci a tsakani.
To ai za ki ga kun tashi soyayya da ke tsakanin ku yaran ma daban ne.
Daban ne.
Kuna son juna, ba ku bambanci cewa wannan ai uba ɗaya muke ko wannan uwa mu ɗaya, cikin mu ɗaya, na fi son ta, a'a. Amma yanzu za ki ga bambancin is clear. Iyayen sun riga sun nuna, an nuna yan uba kamar wani irin mugun abu ne.
Wato Malama Adama, akwai gidan da muka je aure, ita ɗaya matan ɗin yar uwan mamana ne, suna da halaka, dan kira ta Fendo.
Eh, dama mugun
Ita kuma yarinyar ɗayan ɗakin ƙawata ce. Da muka je aure, ana aure biyu ne, a wannan ɗaki ana aurar da ya ɗaya, wannan ɗaki ana aurar da ya ɗaya. Ni kuma na je, mu ne ƙawaye da sauransu. Kawai sai ita sai na ga yadda ake yi kaman ana gaba da juna ne, kin gane? Idan ka shiga wancan ɗakin ma fa sai a ringa jin haushinka.
Eh eh.
Da na dawo gida na ce ma mama na, kai haka
Akwai
Sai ka ce yaƙi.
wannan gidan suke abu?
Akwai su Adama wanda wai in ku biyu kishiya ce, in na zo na shiga ɗakin wannan, to ke shikenan ba za ki mun magana ba.
Wallahi.
Ko da ƴar uwa ce ni, ba za ki mun magana ba saboda wai na
Sai ana leƙe, ana auren fa sai ana leƙe, ana dubawa a ga
To
shiga ɗakin.
kayan wannan ɗakin.
shi mijin ne?
Haka ai tsabar zafin kishin.
To ai in gaske, inda gaske kishin gaskiya ne, sai a yi kishi da mijin, tunda dai zai shiga ɗakin wannan, ya shiga ɗakin wancan, sai a ji haushin mijin.
Ai yanzu ba ma da kishi ake ba, yanda ake san cewa mugunta ne da hasada, ai ba dan mijin ake kishi ba.
A'a.
Wallahi.
Har da ƴan uwa ma sai kiga sai sa ma sai kiga a ƴan
Kamar abokanayen gaba fa.
Subhanallah.
uwa ma yanzu
Tun uban yana da rai har ya zo ya mutu, kamar abokanayen gaba.
To wanda ya haɗa ai ya raba, to kuma ba sai suka ci gaba da kishin,
To
Ai kamar
yana kabarin.
ai saboda mugun kishi ne.
abokanayen gaba, ƴaƴan ma kamar abokanayen gaba
To Allah ya sauke.
Sun
ne kawai.
Amma kisan wani lokacin magana ta gaskiya, har da maza suna contributing gaskiya da irin wannan abubuwan.
riga sun ɗora 'ya'yan kan abu mara kyau. Eh sosai.
Aka samu tsayayyen namiji wanda ya tsaya da
Wallahi baka isa ba.
Dama
kafan shi a gidan shi,
Baka isa ba
aikin ga
wallahi ba a samun
gaskiya,
sosai ai akwai
matsala
gaskiya.
namijin da ko ku kuna cin naman juna ne, wallahi kan 'ya'yansu ya haɗu.
kuskure.
Gaskiya.
Duk za ku yi za su ce ku cire mai 'ya'yan shi daga ciki.
Abin da ya kamata mazan su yi, ba su isa su yi forcing matan su yi zumunci ba,
Yau wato kuma sannan kuma kin ga kamar yadda kika
Amma kuma
amma
faɗa,
kin san me, kun kama
sun isa su sa.
su yi forcing 'ya'yansu
ganan mazan, kun kama ganan maza. Kin san kuma wayansu mazan su suke haifar da gaba a cikin gidansu.
sosai ma.
Dama ai su ne, ai abin da nake faɗa kenan nima.
Ai da yawa ma cikin kashi, Asiya da Adama, cikin kashi 100 na maza, kamar 60 ma ba sa son zaman lafiya a gidajensu.
Allah, wayansu su suke haifar da gaba.
40 ne kaɗai suke so ina ga. Saboda wani kamar ya ga in matan shi ma na zaman lafiya, kamar hajjin haushin abin yake, sai ga kamar haɗin kan yayi yawa da sauransu.
Dama ai su ne.
Saboda akwai cases haka sai ki ga wai za su haɗa mai kai.
Za su cutar da shi da sauransu.
Kuma sai kan ya ƙi haɗuwa, sai ki ga yana cewa ni ina son haɗa kan gidana.
To kai in aka haɗa kai, in aka haɗa kai ba kai ba daɗin ka ba ma.
So ki kasa ganewa.
Ina amfanin ka kawo mutane gidanka?
Saboda Adama, kin ga yanzu a misali yanda kika faɗa, su mazan suke create matsala. Yanzu a ce ku biyu ne a gidanku, a ce ke da ita. Sai dukan ku ƴaƴanku suna kallo. Sai ake nuna mata soyayya fiye da yadda ake nuna miki soyayya. Ya zai ƴaƴanki za su ji?
Dole za su ji haushi.
Ai za su fara jin haushinta
Dole ne ai.
Sosai suna ganin
cewa babanku ya fi valuing ɗinta a kanki.
A kaina.
To sai kiga sun sa mata tsana.
Ba ma sai ta ce ba ma.
Kuma sillar tsanan nan, ke ko da baki damu ba, ƴaƴanki sai kiga sun fara damuwa.
Dama ai.
Sillar tsanan nan kuma uban ne.
Dama ai.
Shi yake nuna bambanci kiri-kiri, su kuma zafin cewa ana nuna bambanci kan
uban ne.
Ko da kana son
mahaifiyarsu.
Shi zai sa su fara jin haushin.
kana ka fi son ɗaya akan ɗaya, ai ba sai ka nuna ba ai.
Ba sai ka nuna ba. To akwai wanda
Ba sai ka nuna ba.
Tunda manzon Allah ma ya ce shi wannan wancan abin ya roƙi Allah da ya gafarta mishi.
suke kiri-kiri.
Dole akwai soyayya, akwai
Eh, ya ce dama ya ce
Dole ne amma ba za ka
bambancin wanda ya fi so
wannan
nuna ba.
ɗin.
ba zai iya ba, zai yi abin da shi ne zai iya, amma abin da zuciya kuma wannan Ubangiji ne kaɗai ya san yadda zai yi da shi. So wannan nature ne. Amma sai kiga Adama, wato namiji ne zai zo, wai ko me za a yi ta gidan shi, ke kina son abu sai through ita ne za a baki. Ta yaya kike tunanin
Ita waye?
Kina kallo ɗayan matan,
ya nemi zaman lafiya ita ɗayan matar?
Akan wani dalili? Ita wace ce?
Akan kawai ita ce shugaban gidan ko?
Ita shugaba a ta yaya ta zama shugaba?
ko kuma kina
Ba shi ne
Ita ma
kallo gurin
shugaba?
ai ya maida ta
rabo.
A to amma ai ba haka Allah ya ce ai ba.
shugaban shi ita ma. To ai akwai su da yawa.
Akwai wani maganan da wata
Shugaba? Ai
Sai ki ga
ta fito ta ce ba wani uwar gida ko amarya, kuma haka ne,
baki isa, baki isa ki mulke ni ba. To ai
babu shi,
babu.
magana ce ta gaskiya.
Daidai ake daidai
babu shi a musulunci.
Shugaba na guda ɗaya ne.
shekara 1000
Kai da ka kawo ni ka auro ni, kai ne shugaba na, amma babu wata mace da take da abin da nake da shi da za ta isa ta mulke ni.
Kai ne shugabana, kai zan bi. Ai tsakanina da kishiya
babu.
Babu ita.
mutuntawa da mutunci da daraja juna.
Babu ita, ko da ko ta haife ni, wala ba shugaba ta bace, sai dai in ba ta girma a matsayin ta wacce ta girme ni.
Sosai da ai ai daga zaran da aka ce kun haɗa mace da miji da mace, ko ta yi jika da ki, abu ɗaya kuke da ita.
Gaskiya.
Daidai kuke.
Saboda miji da ya ajiye ki shi ya ajiye ni.
Ba wani zancen wani wai ita shugaba ce.
Sai dai ni in ga dama a matsayina na kin girme ni na shekaru, wanda ko
Kin san ba?
To zan mutunta ki in kin, that is idan kin mutunta kanki.
kishi bai haɗa ba, na ganki a hanya zan baki girma. To shi ne mutunta ki. Amma in kika yi ƙoƙarin zubar da mutuncin ki, zan taimaka miki wajen ganin mutuncin nan ya zube. Saboda shi mutunci madara ne, sannan respect is reciprocal.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Abinda ka ba da shi za a ba.
Shi za ka ba.
Kin yi respecting kanki, wallahi duk zafin kan mace dole
Dole ne ta yi
Kin san ba?
ta yi respecting ɗinki.
respecting ɗinki.
Akwai wa'insu matan da suna ɗaukan kawai idan amarya ta zo alfarma aka mata.
Ba ki da sai kawai a gida.
Alfarma how? How aka mata alfarma?
Ai kamar kalmar yawa Asiya da Adama, kamar kalmar da ake ji suna cewa
Idan kina zaune da ita a gida ɗaya ba.
Alfarma.
Gidana ta auri mun mijina.
ta auri mijin wata. Mijin wata ko ta auri ake kika aure
Namijin da Allah ya ce mata huɗu ba fa ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba.
Kuma sannan ai ba ta ba ta auren mijin wata. Duk wacce in yau shekaran ku 100 na zo na aure mijinki, mijina na aura wallahi.
Wallahi.
Daidai kuke.
Mijina ne, kaddara ta ne, haka Allah ya rubuta mun, kuma kaddara shine mijina, shine abokin rayuwa ta tun ran gini tun ran zane. Ke ba mijinki ba ne ba.
Yadda zaki dafa mai abinci ya ci, ni ma haka zan dafa mai abinci
Baki saki ce min mijinki ba ne
Kin san matsalan da ake samu duka da yake kara kawo zaɓin kishi a tsakani ko 'ya'ya ɗin su shiga ciki duka, akwai kuma wani namijin da yana jin kawai ita uwar gidan fa ita ce sarki.
ya ci.
Eh,
Ai kin san yawanci abin da ya sa maza suke ganin haka, saboda za ki ga namiji ya aure ta tun bai da shi, ita ce ake cewa wannan ladan noman. Za su zo su dinga abin da su mazan iyaye su yasu suke faɗa, ai wannan na aure ta tun ba ni da shi, ita kuma wannan sai da na samu na aure ta, so dole sai na fi jewa wannan da ta sha wahala tare da ni daɗi.
Wallahi
Babu wannan, babu wannan a tsarin musulunci.
Babu wannan a tsarin musulunci. Saboda Adama, kin ga Allah ya riga ya kaddara ke za ki rayu da shi har zuwa wannan stage din, ni kuma ba zan shigo rayuwar shi ba sai an yi shekaru kaza.
Gaskiya.
So sai samun shi ya zo tukunna kaddara ta ta shigo rayuwar shi. So ban ga wani chemistry na ka ce wai ta fi ni
Wani ma sai ka shigo gidan za ki ga arzikin ma yana
ƙara sosai ma.
Nawa sai amarya ta zo gidan ya
Allah bai yi cewa zan zo a farkon rayuwanka ba, sai a rayuwarka da ta yi kila nisa aka kai shekara kaza.
Sosai.
To ni wace ce ni da za a zo a ce ni na isan canza wannan kaddara?
Babu.
Ba ni na kawo kaina cikin rayuwarka ba, Allah ya kawo kaina ya kawo ni cikin
Wannan.
In kana da kaddara kanka, kai ma da zaka aure
rayuwarka.
Kin ga ta wannan gefen su ma mazan ya kamata su dinga yadda mata duka daidai suke, da wanda ta shekara 100 da kai in ma an shekara
wanda bai da mata. Sosai ka zauna.
Ai dama Asiya za ki ga su ne ke ba uwar gida, wata uwar gidan wani irin
100 da wanda ka aure ta yau.
Wani power.
Power da za ta ji kamar ita ke mulkan kowa.
Za ki ga uwar gida fa.
Ta ji wanda Wai wani ma zai iya sa miki doka, Asiya, ko ya saka doka a gidan cewa wai duk wanda ke sa zama lafiya ya bi uwar gida. Uwar gida ta kawo
Duka ana yi.
A ni tun kafin ma mu aure in aure ka ka gaya ma haka, to har abada ni da kai duk
mutum da zai
Wani sai kin shiga ne ai irin wannan abun zai biyo baya.
ko kai kaɗai ne na Ai ko da ka cuce ni.
Kin san Allah, wani kuma irin ana zaune a gida ɗaya ba, a ce ana zaune a gida ɗaya ne, ba maganar raba gida. Za ki gani namijin ɗin komi sai an tambaye uwar gidan.
Tabɗi.
Idan ta amsa ne tukun, kuma abinci ne sai kin je kin akwai gidan da fa har tsunkuya ma uwar gida ake yi fa.
Shine na ce miki irin wai ita ce shugaba.
Wallahi.
To su bayi ne da aka aure su.
Ai na ga sai dai ka yi zaman auren dai ya ma uwar gida.
To bayi ne su. Suka ce zamanin jahiliya.
A gaskiya kan babu inda a Qur'ani ko a wani hadisi muka ji cewa babu Ka bi uwar gida.
Ka bi uwar gida. Babu shi.
Saboda mun ga matan annabawa babu wanda ya kai su daraja, kuma sannan an yi musu kishiya, ba mu ga kishiyoyin su na bauta musu ba.
Daga Allah sai manzon sai iyaye sai miji. Gaskiya.
Ba mu gani ba, bale kuma a sai a wannan zamanin yanzu da annabawan ma da tabi'an duk sun kare.
A'a.
Sai haka kawai wai in zo in bi wata, kan wani dalili zan bi ta? Saboda wai na aure ka saboda ita ce matarka ta fari, akan wani dalili?
Mijinki.
Ni na kawo kaina a matsayin matarka ta biyu ko matarka ta uku ko matarka ta huɗu? Ai ba ni bace ba. Ita ma da ta kawo kanta a matsayin matarka ta farko ba ita bace ba, ba wayanta ba ne,
Gaskiya. Ba wayanta ba ne ko iyawarta ba.
Ba wayanta ba ne, ba kaddarar
kaddarar rayuwarta ce ta zo a haka.
Gaskiya.
So kawai ni abin da na sani shine in ma aure kai kana son gidanka ya zauna lafiya, in ka tara mu zaka mana ga ka iya cewa to dan Allah ku mutunta juna, ke wance ki riƙe girman ki, ke kuma dan Allah ki nuna cewa ta girme ki, ku dinga mutunta juna.
A mutunta juna kawai.
Kin ga ka gaya mana haka, ita in babba ce ta san me take, sai ta riƙe girmanta. Ni kuma insha Allah zan bata wannan girman. Amma baka nuna mana wannan ba, ita kuma sai ta zo tana son ta zo ta yi forcing sai na girmama ki.
A ina?
Kan wani dalili zan girmama ki? Ai fata kika yi uwa ta ce ke da zan girmama ki, da dole zan dinga binki.
Gaskiya.
Tsakanina da ke dole an san babba ƙarami shi ke gaida babba. In mun haɗu dole zan gaishe ki. Wannan an sani, ko ba aure ya haɗa mu ba, kina gaba da ni, dole ni zan fara gaishe ki.
Akwai wasu ma da ba su da girman kai, sun girma da ma
Yau za su gaishe
Sun girme su.
A ina wuni wance da sauransu.
Ai kuma Adama baki sani ba, ai kuma Adama baki sani ba, irin wa'annan uwayen gida an fi zaman lafiya da su. Sai kiga suna zaune da abokan zaman su shiru saboda sun kama girman su, ba su nuna suna son dole sai ai respecting ɗinsu ba.
Sun kama girman su. Sannan kuma wallahi da wuya a samu matsaloli a gida idan uwar gida ta nuna cewa ita uwar gidan ce ta riƙe gida.
Ai za ki ga amaryan ma ta koma jin kunyarta da nauyinta.
Ai idan uwar gida ta kama girmanta, in uwar
Ba dole ba.
Za ki ga wani abu
Wallahi gida sai ya fi saituwa, kuma miji sai ya fi samun nutsuwa.
gida ta kama girmanta, ta kama mutuncinta, aka samu uwar gida na gari, wallahi za ki ga ko mata huɗu ne gidan yana zaune lafiya,
Wannan abin
Sosai kuwa.
ana jin daɗin kasancewa.
sannan kuma za ki ga wannan abin da ake so sai sun yi, sai sun dinga shawara da ita. Za ki suna wance
Dama.
Amma wani lokaci za ki gani
ya za mu yi kaza saboda
Sosai.
daga matan farkon ne
ta nuna girman.
A'a.
idan ba a samu nagari ba sai ki gani gidan ya zamanto a baibe
Ai zuciya tana da wani abu sosai
Sosai kuwa ai ta
har a gama rayuwan ba za a
Ai duk kika ga Asiya, duk
samun matsala kenan.
more wani abu ba.
kika ga gida ya lalace, matan farko ita ta gina shi ko ita ta lalata shi.
Matar farko ita ce gaskiya.
Duk abin da miji ya zama ma, kika ga miji na wani hali, in ba ki kadai bace matar shi, To kila matar shi ta farko ita ta ɗora shi kan wannan halin.
Wallahi ita ce, gaskiya ne.
Sai kiga ya zama wani iri.
Haka ne.
Dan in ta taka mai birki tun farko, wallahi ba
In wacce ta zo daga baya tana neman ta tankwara sai ya ki
Ba za ta
zai yi ba.
tankwaruwa, ya riga ya riƙe.
sosai ma sosai.
Sai kiga ma zai ga kalmar shi tuntuni shekara nawa yana zaune, ke ce yau da kika shigo za ki zo ki nemi yawa, sai mai da ke ce problem din gidan shi, kina neman ki zo ki canza shi.
Ba zai yi ba. Ke ce problem ɗin kuma.
Ko da abin nan da yake fa ya san bai da kyau ne, amma kila matar shi bata taba nuna mai wannan wani abin da kake yi bai da kyau ba.
Bai da kyau ba ruwanta.
Ita ba ruwanta, dama kin san irin wannan mata ba ma ruwan su yawanci. Ya ga ko me miji yayi daidai ne. Mai kyau mara kyau kawai yana kan daidai.
Eh, ko me ya daidai, ko me ba gyara ba
Ko kuma idan an kawo ka bayan ka riga ka san wannan halayya ta safa bai da kyau, kana ƙoƙari ka sa shi a hanya, kana ƙoƙari ka lura shi wannan abin da kake fawa ne bai dace ba ko wani abu, a'a, sai ɗauka kai ne matsala yanzu ka zo zaka shiga rayuwarsa, kana bin
To in aka kawo wata bai da kyau.
Sosai.
diddigin sa, kai kuma gyara kake so ka yi, gyaran da ita waccan matar tashi ta farko ta kasa,
Ta kasa.
Ta kasa yi a shekaru nawa.
kai kuma ka zo zaka yi gyara. Saboda bai yiwuwa a ce yau dan ita wancan ta farkon ba ruwanta da lamarin miji da sauransu, ko kuma ka zo ka zama haka, ba zai yiwu ba.
Kai ma ka zama haka. Ba zai yiwu ba. We have individual difference.
Halayyarta daban, ni ma halayyata daban, abin da za ta yi tolerating daban, abin da ni ma zan yi tolerating daban.
Sosai. Sosai.
Kuma kin san wani abu.
Na'am, bari mu je hutu kan katsiki.
To.
Idan lokacin hutu ya, idan mun da sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu dan numfasa kaɗan. Idan mun da kuma shirin zai dora, a dakace mu.
International.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kuke kasancewa tare da mu. Muna rukuni na biyu na shirin inda muke tattauna tare da abokan aiki kan wato zafin kishi tsakanin mata. Barkamu da Adama, barka da Asiya.
Barkan.
Barka ka dai Malama Fa'iza.
Na'am, wato zafin kishin na Adama, in muka ƙara duba ta wannan ɓangaren kuma a zafin kishin da muke ciki a zamanin yanzu, wannan zafin kishin shi ya ingiza, yawwa, shi yake ingiza mata aka koma kishin asirce asirce, kishin sihiri, kishin bin bokaye, ba ma zan ce malamai ba, kishin rashin tsoron Allah.
Wannan na zahiri kenan.
Sai kiga kishiya so take dole sai ta ga bayan abokiyar zamanta.
Kishi.
Ta cikin Allah Allah take yadda za ta yi ba za a kawo mata abokiyar zama ba.
Haka ne.
Ita kuma ta waje kullum burinta in ta shigo yadda za a yi wai wacce ta tadda sai ta ba ta guri.
Ke ki ji ƙarfin hali.
Ki ji ƙarfin hali. Wai bara da sallama.
Ki same ni da mijina kina ƙoƙarin ki fitar da ni.
Ki same da mijina wai ke kike ƙoƙarin kuma wai in bar miki gidan.
Kin you lie.
Da yawa haka suke. Za ki ga wata tun daga waje fa ta sha alwashin wai in na je gidan na ai dole sai ta bar min gidan.
A'a.
Kan wani dalili?
To in ta bar miki gidan ya zaki yi?
To uwar me zaki ci?
Da 'ya'ya da komai aka bar miki zaki ji daɗi?
Kuma wata sai kiga ta gidan fa ta gidan fa sai kiga ita kila ta ma kwantar da hankali ta yi haƙuri fa, amma ita wance za ta shigo ita ce fitinanniyar, wai dole dole sai an ban mata gida.
Ita ce fitinanniya.
Wata ma aka ban mata gidan ma so take a ban mata gidan a kuma tattara 'ya'yan a tafi da su.
To yanzu aka bar mata gida.
A'a. O daga ita sai mijin za
Kin san Allah abin da
Eh, akwai
su bari.
ke faɗan nan yana yiwuwa sosai.
sosai. Ta kora macen ta kuma kora 'ya'yan.
Ta kora 'ya'yan.
Ta zama daga ita sai mijin.
A ni ba akwai wacce na sani, wallahi tallahi yanzu haka maganar nan da nake miki, ta kori ma uwar gidan, tana nan da ita da mijin, amma ita ta riƙe yaron, amma fa rukun fa ba rukun Allah ba ne, kima kin sani.
Kin gani ko? Eh. Ba rikon ai da ba rikon azaba za a
Ai ba zai
Tana nan tana gana musu azaba
miki. To
zamanto riƙon Allah
yaran.
wata kuma za a kaɗa 'ya'yan zai yi, 'ya'yan ma ya ce bai so, bai son matar, bai son 'ya'yan, daga ita sai mijin.
ba.
To amma dai irin wayannan da bokaye suke bi gaskiya.
To ya za a yi aje mu?
Ai dama ba maganan wai malamai, bokaye ne, rashin tsoron Allah, shirka ce,
Ya za a yi wannan wani irin rashin
Malami kan ma ba zai
shirka ce zalla.
imani ne wannan?
malami ma kan ma ba zai miki aiki akan wata ba.
Wallahi Fa'iza da wannan Asiya, akwai wacce na sani da kishiyarta ta saka mata jini.
Sosai.
Duk sanda mijin zai zo gidanta fa, duk ran da Allah ya sa wai a ce wai yau mijin zai tako ya zo gidanta, to fa ranar fa ta dinga kokwata albarka, ta dinga zuba da jini.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An je kin ga asibiti, duk
Wani fitina.
To ke ko Adama, ke ko wannan aikin san aikin
wani tests
Wani
boka ne.
an yi. A'a, a kin ga misali zaka je asibiti, me yake janyo abin da zai fara kawo maka a cikin zuciyarka?
asibiti za a je ma?
Ba za ka yi tunanin wannan ba da farko. An je an yi tests in duniya lafiya kalau take.
Kuma yana barin gidan lafiya, subhanallah.
Miji yana zuwa sai jini, yana barin gidan To me kike so?
Kawai ya kusance ta.
Tunda already kin riga kin ya ta riga ta aure ita, to me ban gani ba?
Don Allah ki ji irin wannan.
Eh, kai ya ci gaba da kusantar ta.
A'a.
Kai ya ci gaba da kusantar ta.
Sannan akwai wani da abu da ake yi na mata da suke yi, wai wani abu wai shi dan baka.
Ai kin ga wannan ya zama mugun.
Wallahi tallahi idan kana da kishiya ta maka wani abu, to fa da kai da namiji a wajen da kai da namiji duk ɗaya kuke a wajen mijinka. Ba zai ma taɓa ganin
Inna lillahi.
Bare ɗaga ido ma ya kalle ki a matsayin mace ba ma.
ka ma a matsayin ƴa mace ba ma.
Mace ba, inna lillahi wa inna ilaihi.
To ki ji irin wannan rashin tsoron Allah.
Ko kuma a'a, wani ki ga wari za a sakar mata.
Eh, sosai.
Na wari kan ni kin
Ki ji tana wari.
Inna lillahi wa
san Allah na ji mamaki.
To wannan zunubin menene zaka je ka ce wa Allah?
Ɗaya kishiyan ma ƙaramin yarinya fa, wai mijin kawai sai ya ce tana wari.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma shi kaɗai zai ji warin fa, ba wanda zai
Wai sai ya ce tana wari. Eh,
Ba
ji warin sai shi kaɗai.
wai sai ya ce tana wari.
wanda zai ji ai dama ko yanzu zaki zo za ta ce miki ko yanzu zaki zo za ta ce miki kin ji wari, kuma irin wannan ko me ko wanka 100 za ta yi ko turare nawa za ta sa, ke
Warin ya gagare shi kawai, duk ƙarfin halin shi aka san da ya rabu da ita tukuna.
Ha, to ai turaren daban shi
za ki ji shi za ki menene, amma shi baya ji.
To wannan haƙƙin ina mata za su kai shi?
Ina za a kai shi?
Ka mutu kana irin wannan
Wani kuma sai
Kan namiji dai.
me za ka je ka ce wa Allah?
gidan ne za a sa miki gidan ya yi ta wari. Gidankin fa zai yi ta miki wari, ki gagara sukuni sai kin bar gidan
Eh,
Ko kuma wani
tukun ki tafi kwanta.
wata kuma a sa tsanan miji, da kin ga mijin sai kiga kamar kin ga dodo.
ko kuma a shi a sa tsanarki da
Mishi tsananki.
Sannan abin da suke ake cewa
ke da 'ya'yanki
Ko kuma a haukatar,
farraƙo, a farraƙa ku, irin
a farra.
ko a haukatar, ko a kashe, duka ana yi.
rabuwan ƙarfi da yajin nan. Rabuwan ƙarfi da yaji.
Mata nawa za ki gani a ce
Kina ji kina gani, wata ma ke da kanki ne zaki nemi sakin, ke da kanki zaki tattara kafanki, kuna zaune lafiya bai miki komi ba, sai a sa miki abin da ke da kanki sai kin mai masifa da bala'in da sai ya ji duniya ya haƙura da ke ya sake ki.
ya sake ki tukun.
Wai
To ki ji irin wannan
Subhanallahi.
dole sai an miki wannan.
rashin tsoron Allah.
To me ya zafi?
Me ya zafi?
Ko kuma akwai wanda suke yi, akwai wanda za a hana,
Me ya zafi kan namiji, kan rayuwar ma da baki da tabbacin ran da zaki mutu? Ki gama wannan abin ki mutu ki bata da mijin ma.
akwai wanda za a yi ba mijin fa bare je gidan ɗayan matan ba, ba zai je inda ɗayan matan take ba kwata kwata, za a
Wai duk akan namiji.
Eh, akwai wanda wai aka ce ana yi wai daga zaran ya juya zai je gidan matar sai ya ji ciwon kai ko wani abu, sai ya ji ba zai
cire mishi zuciya ne, ba zai iya tafiya ba.
A na san wannan,
iya zuwa ba.
Wallahi akwai
akwai wacce na sani wallahi Fa'iza, ya aure ta. Auren soyayya suka yi kamar su cinye junansu, yana bala'in san tana bala'in san shi. To da aka yi auren fa, ita ma wannan kishiyar ta mata dan baka. Mijin sai ya zamana da aka yi na amarci sai ya zamana gaba ɗaya baya ma kallon ta a matsayin ya mace.
Inna lillahi, ba iya kusantar ta.
To bayan aka yi wata ɗaya, wata biyu, idan ya tuna da ita zai zo ma inda take gidanta fa, sai ga kamar damusa zai zo gani.
Inna lillahi.
Sai kansa ya sara.
Sara.
Sai ya ji gaba ɗaya ta fita a ransa. Ke ƙarshe dai wallahi tallahi sun rabu aka yi. Bayan da aka rabu din, ta zo hankalin shi ya dawo jikin shi da kanshi, ya zo yana kuka yana ta yafe masa ta koma. To su kuma a lokacin kin ga iyayen ransu ya riga ya ɓaci, aure an kashe kuɗi an yi komai da sauransu, a zo a saki mace.
A'a ina, ai ko ke ce Adama ba za ki koma ba. Ai ko ni ce Adama ba zan koma, saboda zan ga cewa in na koma ma gidan jiya ne ai ba haƙura za ta yi ba. Za ta
Wallahi
Wallahi kin san Allah Adama,
ƙara yi ne, to me ya zafi?
me
Gara
kin ga irin wannan
zafi?
in tafi wani guri.
akwai
A wani za ta iya kisa.
Za ta iya kisa sosai.
za ta yi kisa wani auren ba.
Allah, wannan za ta iya kisa.
Kin san Allah, ni gara a hana ma mijin kar ya zo guri na da aje a yi abin da zai shafi
A illata ki.
Zai illata ki.
lafiyan. Kin san akwai wanda za a yi zaki baki ne a idon kowa, ko da mijin ya rabu da ke ma ba zai wani ma ba zai ganki ma ki mishi
Sosai.
Ya dinga bibiyar ki
hasada.
Eh, sannan kuma wani
abin kenan.
Wallahi akwai wani namiji,
ma a miki ni akwai wata na sani an mata ma ta lalace ne bakaki ɗaya. Kin ga aka raba ta da mijin, sannan ta ki auruwa, ta lalace ta koma bin maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ki ji irin wannan keta, me zaka
Asiri
To
je ka gaya ma
aka mata baki
wannan me zaka je ka
Allah?
ɗaya ta ƙi moruwa a idon duniya, ta ƙi ganuwa mutum ya kirki, kuma wallahi a cikin wannan rayuwa Adama Allah ya ɗauki rayuwarta.
ce wa Allah dan Allah? Wace ta waye ya mutu?
Allah sarki,
Ita wannan da aka ma asirin a haka ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan haƙƙi da me za ina za a kai shi? Kuma an tabbatar asiri aka mata, abin da take ba na lafiya ba ne ba, dai inda aka ji asiri ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda kowa ya san halinta.
An yi an yi a nemi magani an kasa samu.
abin yaƙi. Ai wani asirin sai ki rasa ya suke.
Kai, akwai shari'a.
Wallahi kin ga malama Fa'iza,
To kin ga wannan shari'a ai sai gaban
A
sai gaban Allah.
Ubangiji,
sai gaban Allah.
Kin ga akwai wanda an yi auren, da aka yi auren an kashe kuɗi an yi komai, mijin yana jin son matar shi kamar me.
saboda kin cutar da rayuwarta.
Wallahi kafin auren shi yake roƙonta ma don Allah kar ta zo ta ƙi shi fa. Da aka gama aure namijin ya tafi ya barta, sanda ya shekara ɗaya bata ga idon shi ba.
Ba ta gan shi ba. Inna lillahi.
Wallahi in ya kira ta a waya sai ya ce mata yana son zuwa amma shi bai san me yake hana shi zuwa ba.
Allah sarki.
Zuwa ba.
Tana gaya mata ce ran da ya gaya mata wannan abun, to ranar ne sai ta ji wani tausayin shi, duk fushin da take ji a ranta sai ta ji fushin ya ƙare.
Abin tausayi. Inda za ta gane cewa ba lafiya ba ne ba.
Ya ce wallahi shi bai san me ya hana shi zuwa gurinta ba.
Allah sarki.
Kuma abinci zai turo mata da shi, zai bata kuɗi, zai bata komai, tana da motar hawa, tana da komai.
Amma dai ya zo saboda ba a son nesa haɗu ya kusance ta ko wani abu.
Ba yara.
Ba yara. Ai daga auren kenan tun da ya tafi na gaya miki sai dai waya mata ita kiran shi, ya ce shi bai san me yake hana shi zuwa ya ganta ba.
To da ma ya sake ta ta huta.
Ai a lokacin da ya gaya mata wannan maganan bai kai kwana nawa ba, kawai sai ya turo mata da takardar saki.
Ai so ya sake ta. Kin gani? To Adama fa tsaban zafi.
Wallahi ita kuma ta ce godiyan Allahnta Tunda dai sun rabu lafiya, ba a haɗa ta da ciwo ba, kuma ita ba ita ta cutar da wani ba.
Lafiya. Ita bata cutar da shi ba, kuma ba kin ga ba haɗa tar da shi ba, sannan ba saboda yanzu sai ki ga fa wai mace ce fa za a mata kishiya, wai za ki ga ta ce wai na ba su sati, na ba su wata.
Ta ce ita alhamdulillah. Eh, har da kwanaki.
Har fa kwanaki fa za ta ƙirga, ki ji tsaban shirka, tsaban wani ya ce miki wai a tsaban wani ki kin je kin kai mai aiki ya ce miki wai ki bata kwana kaza.
Wannan auren ma kin san Allah, ɗayan matan har da kwanaki ta bayar. To ƙawayen wannan
Kwana kaza a hannun ku ke da shi yake?
Gaskiya.
Kuma wallahi akwai wanda ake san cewa shirka gaskiya ne, masu yin shi asiri gaskiya ne. Wallahi akwai wanda adadin nan na cika sai an rabin nan.
To Malama Fa'iza, kin san Allah wannan labarin da na bakin nan, kishiyan ita take gaya ma ƙawayenta, ta ce wallahi ban dai ta ba na ba su kwana kaza.
Kuma kwanan nan.
Wallahi tallahi sai ta faɗa har ma tana alfahari ne. Ta ce wai ya gama rawan jikin shi
To me hakan?
Na ba su kwana kaza za su rabu.
na ba su kwana kaza.
Wani irin abu ne suke yi haka mata ne?
Duka rashin tsoron Allah da kuma rashin samun tarbiyya.
Rashin tsoron Allah shirka ce Adama, mugun shirka ne.
Ni kan duk wannan abun ina ɗauka kawai mutum bai samu tarbiyyan addini ba.
Gaskiya.
Rashin tsoron Allah,
Idan kin samu tarbiyyan addini, an koyar da ke meye sunna, meye Qur'ani, wallahi ba za ki yi wa'annan abun ba.
rashin tauhidi, rashin tauhidi shine da rashin tawakkali da rashin sanin
Ni fa kishin nan
Ko ma yaya ne ba za ki irin wannan
Ubangiji.
fa abu ne mai sauƙi, ba wani abu
abu ba.
To ni Adama, ni dai da dai in illata ki na ga dai zaman yaƙi zama, azabar ta yawa, da dai in drama abin da kike kun illata ki, gara in bar miki mijin.
ba ne mai wahala Fa'iza. Gara in bar namijin.
Gara in bar gidan
Sai in bar
Ki je ki cinye shi.
hankali a kwance.
miki mijin ki cinye, ba dai mijin ba ne ba, to na bar miki shi.
Ba dai akan namiji ba ne. Da dai magana ta gaskiya in je wuta gara in bar shi.
Lokacin da kika bar wannan mijin,
Gaskiya.
Ai miji goma ba uba goma ba ne.
lokacin da kika bar wannan mijin, lokacin kuma wani yake kallon ki ma yanzu ne sabuwa da a idon
Sosai
Sosai ma kuwa.
ki.
sosai sosai.
Amma wayansu matan ko za ki ga wayansu kuma an
Sau nawa za ka ga idan aka
To
mata ɗaya bari ta
yi
amma sai ki ga eh haka abin yake a yanzu shine kowa yi yake,
rama. Wayansu bakin gane sai ta ce ban rama abin da aka mun zan rama.
a susuta mijin, mijin duk ya susuce.
ki yi in yi, ki yi in sai ya zama gashi na tsakiya wani iri kamar wani wawa, kamar wani dolo.
Kowa ya zama gidan boka.
To kullum cikin iyaye duka sosai.
Amarya gidan boka, uwar gida gidan boka, uwar uwar amarya gidan boka, uwar uwar gida gidan boka.
Ana sa wata rana zai ji an je duk ai kacaɓus a haɗu.
To kin gani, to me ya zafi?
Ana haɗuwa ai, ana haɗuwa.
Sai ki ga mijin an hana shi sukuni, an juya mai ƙwaƙwalwa, ya zama kamar sakarai, kamar wawa, kullum ciyar da shi ake yi abubuwa marasa kyau kullum.
Kuma kin san me? Kin san Allah, kin ga irin wa'annan abun wanda ta fiye shige-shigen din, Allah ƙarshen su baya yin kyau.
A
Wani ƙarshen su ina zai yi kyau?
Wallahi wani yana nuna kuma kin san Allah wani lokaci da ne sai a ce wai ai za mu ga ƙarshen ta, wani sai ya daɗe tukun abin yake faruwa, wani ma mun mutu, amma na yanzu wallahi shekara 1 ko shekara 2
Wallahi kin san wani abu Asiya, kin san wani
Sosai.
sai ki ga sakayya
abu shi yanzu sakayya fa ta aure ke sakayya akan komai wallahi tun kafin ka mutu ma Allah
bai daɗewa.
Ai Adama ma, Adama
yake nuna maka
Wallahi yanzu bai daɗewa.
ma ni sakayyan ma shine ma ko sakayyan ma kin gane haƙi abin da matsalar ke ciki in kanki kaɗai ma zai sauka da sauƙi, bibiya yake sai ya zo ya taɓa ƴaƴa ma da ba su ji ba su gama ya taɓa miki ƴaƴa,
wallahi. Ha to abin da ma nake so in ce kenan Fa'iza, sau nawa za ki ga kishiyar da ita wannan muguwa ce misali, ita ce mai bin boka da malamai, ita ce mai sharri kala kala, tunda akwai wasu masu sharri da
To abin da yasa zai taɓa 'ya'yan
sai ki ga ƴaƴanta duk sun lalace,
sauransu, sai ki ga wallahi ita wannan da ake wa sharrin za ki ga 'ya'yanta sai ki ga Allah ya ɗaga su
sun
ya ɗaga su,
ya
zama
ya ɗauka sun zama
ɗaukaka su.
mutanen kirki.
nagari,
Ni akwai wacce na sani wallahi tallahi sauran 'ya'yan nata suna nan sun zama wani iri.
sun lalace
Su wannan da take bi da sharri fa su ne Allah ya ɗaga su, shine kai ta Maka, shine kai ta Dubai, shine abinci, har ta fashe da kuka tana
sosai sosai sosai. Kuka
Kuka za ta yi
wane ka yafe mu.
ka yafe mu sosai
ta kuka irin wannan kuma
Bayan wanan nan babu irin
saboda tana tuna irin muguntar da ta mai
da
sharrin da bata masa
ta
baki miki ba da
ba, kuma
mai ba sosai
mugun hali.
sharrin da ta masa shi ya koma kan 'ya'yanta.
sosai. Ai dama sharri dan aike ne sosai, kuma alhaki kwaikwayo ne.
Shi dama aka ce alhaki dan ai exactly. Ha haba ai kar ka ci haƙƙin mutum duk bala'i,
Ai baka raina alhaki wallahi. Kin ga haƙi Adama, kin ga haƙi, kin ga haƙi, kar ka cuci mutum,
Shi yasa a kullum kawai
kar ka cuci mutum wallahi
balle ma haka sa ya zubar da hawaye kan
wallahi kin san Allah,
a kanka.
zaluncin da ka mai.
kin ga iyaye kullum ya kamata su ringa ma 'ya'yansu nasiya. Idan ke baki zauna da kishiya ba, kar ki sa wannan kiyayyen kishiya, kina ganin kishiya wani abu ne mai girma a idonki, kar ki ringa sa ma 'yarki abu ne mai girma.
To ai akwai wata Asiya, akwai wata da na sani in gaya miki, ita a lissafinta ta zauna tana yi, ta ce ita ta ƙirga kakarsu ta uku ba a mata kishiya ba, kakarsu ta biyu ba a mata
Ki ji wani lissafin jahilci.
A oh ita kai.
kishiya ba, kakar da ta haifi mamanta ba a mata kishiya ba, su ba kishiya history din kakanninsu na uku. Mahaifiyarta ma kin ga generation huɗu kenan, mahaifiyarta ma babansa har ya mutu bai taba ma mahaifiyar kishiya ba.
To ita ma ba za a mata ba kenan.
Ita da kishiya ai su zuri'a su ba a musu kishiya. Kwanan da mijinta ya mata kishiya.
A
To
Wannan mijin ya
ya
ya yi breaking record.
karya record wallahi.
To kin ga irin wannan in ba ta kai zuciya nesa ba.
Kuma kin san Allah idan kakanta na da rai za ta ringa nuna mata abu ne mai girma.
Eh yau wato kin gani wai ita har ran da mijin ma
Uwarta ma za ta ringa nuna mata wannan fa abokiyar gaba ne mai girma a gare ki.
masifa ce ma.
ya aure ta sai da aka gaya mai aka ce su fa ba a musu kishiya, uwarta da kaza da kaza duk ba a musu kishiya.
Ai ko dai ai namiji ba mai haka dai ya tabbatar.
To kin gane, to dan Allah kin gama irin in tana
Ai ko dunye
Da ma ta yi shirunta.
zaune haka har ikirari take in ga ana maganar kishiya sai ki tana
No, da ma ta yi shirunta.
da ba ta cikon
a ai mu ba a mana
Ai ba a cika
baki, namiji ai ba a mishi
kishiya, ina ai
baki.
cikon baki namiji.
ba a mana kishiya.
Ai ba ka nuna wa Allah wai kai ka fi ƙarfin abu.
Wallahi kishiyar da aka mata kowa hankalin shi sai da ya tashi. Irin aka dinga tunani ana ta tunanin amma har so ake Adama aje a ganta, wurin da aka kishiya so ake aje a ganta.
Ke Fa'iza, Allah fa ba mutum ba ne ba fa.
Mutane kowa so yake je ga ya za ta yi,
Kuma kin san
Ai ba kyau fariya.
saboda yadda ta ɗauki abin, ai ba kyau fariya.
Ai ba kyau fariya.
Ai duk abin da kai fariya akai sai ya ba da kai.
fariya Allah zai gwada kama.
Wallahi.
Wallahi sai ya ba da kai.
Wallahi.
Kuma kin san wani abu ne, wa'yansu matan ba yadda suke ɗaukan kishiya ɗin abu mai zafi, kin gane, shine abin yake wahal da su. Wallahi wata tana bani labari, ta ce ran da aka ƙara mata kishiya da mijin ya tafi ɗakin ɗayan, ta ce kamar za ta mutu take ji.
Eh, dama dole ne ai wannan.
Ta ce wani irin zafi da take ji.
Dole ne ai wannan gaskiya, kowa ya kuwa.
Na ce wallahi har da ma inda ma suke wallahi akwai wanda suke ba su ɗaukan shi wani abu.
Wala akwai wanda suke bacci.
Kin san Allah, akwai wata antina, wallahi ita ta saka min wani abu a zuciya, ta ce, "Hasiya, kin ga kishiya ɗin nan, idan aka ce miki kishiya, inda kika ɗauke shi a haka zai zo miki."
Ke ni akwai wadda
Haka ne.
Zai sosai.
Mata sun da aka kara mata uku a lokacin take ban labarin, ta ce idan kika ɗauki abun a shiririta, a ba wani abu ba ne, to haka zai zo miki, amma idan kika ɗauki abun abu ne mai girma, to haka zai zamanto miki abu ne mai girma, ya zamanto miki da damuwa.
Shikenan ka zauna lafiya. Mai girman ya zama miki larura.
Ta ce yanzu kin ga duk matan da ake karowa ya dame ni, kuma wallahi ko a jikinta kuma ba tashin hankali ba komai.
Ko a jikinta. Sosai. Akwai wata da na sani da aka mata kishiya, an gaya miki, wai irin aka je mata dannan ƙirji. Aka ce to tunda mijin ya tafi gidan kishiyar, wanda suka je dannan ƙirji irin mutum uku su zauna su kwana, irin washe gari an gama, tunda ta yi walima aka je ana ta babbata maganan nan. Wallahi suka ce suna zaune suna hira, bacci take.
Baiwar Allah.
Suka ce mata wai ke wace lafiya lau? Ta juya, wai ba ku yi bacci ba? Ta ce lafiya ne. Ta ce me zai hana ni bacci?
Wallahi
Gaskiya.
Allah za ku gwada.
zan kashe kaina. To kin ga ita bata ɗauka abu ne mai damuwa ba.
Suka ce sun dawo ma da mamaki.
To abin da zaka tuna shi fa wannan da kake ma kishin dan shi yana can yana more rayuwarsa
Baccin da suka ce wallahi bacci hada munshari.
Wallahi. Ke kina nan
a lokacin ma ya ma manta da ke.
Wata kuma cewa ta yi wai da mijinta ya aure yana ɗakin uwar yana da ya tafi ɗakin amarya, wai tun da ya zo ya mata sallama ya tafi take wanki har sai da aka kira a salatu.
za ki sa ma kanki ciwon zuciya,
Me zafi?
kin ji sa ma kai damuwa.
Wai wanki kawai take tsaban yadda take ji wai ta rage maka.
Kin san Allah, kin ga
Adama me zafi? Kan wanki kamar jaka.
To da yanzu da wannan wankin ba gara
Da ma sallah ne.
da sallah take ta yi ma ko ta
ta sallah ba tana ita istighfar sai
Sosai.
riƙe calbi tana ta istighfari, Allah zai shiga lamarin ta ya
Allah ya shiga lamarin ta ma. Wankin banza.
Aka kawai jikina ya zo ya gaji.
mata sauƙi. Kin san Allah, akwai matan da ba su suke damun kansu. Idan aka musu kishiyar nan, su ne a'a leƙen yaya ake ciki, a'a tura yaro ɗakin baban, idan sai a tura ƙaramin yaro,
Ha.
Yaro.
je ka gani tana zaune akan gado ne ko tana zaune a ƙasa ko tana zaune akan kujera, a'a
Ka ji yar wahala.
Je gurin babanka.
me take yi, a'a suna dariya ne, a'a suna menene, su hana kansu sukuni.
Ni ma ko Asiya, kin san wani abu? Wallahi tallahi da mata za su gane su daina ma bibiyan kishiyoyi. Ni babu abin da zai sa in yi bibiyar kishiya saboda ba ruwana da wani gazantar da ban gani ba, tsafta.
Ai ni ba abin da zai sa ma kishiya bibiya ko laɓe.
Ban son jin duk wani abin da zai dame
Tsafta sosai.
Ai san Allah, to kin kwantar da kin sa ma hankalinki
ni ko kuma abin da zai hana ni bacci. Ya fi sauƙi saboda bibiyan kishiya na me?
Kan me ki wahalar da zuciya tan wahalar da kaina.
Akan me zan bibi kishiya? Kina can kina rayuwa ki, ni ma ina rayuwata.
Ina rayuwata.
To kin ga wancan kishin na gaya miki
Baki hana ni ci ba, baki
Ai
tana tura yara
hana ni sha ba.
Adama musamman na zaman gidan nan,
je ka gani me suke ciki.
A'a.
zama gida ɗayan nan har laɓa ake
To wallahi da sassafe in gaya miki,
Ki duba ki ga fa wasu
yi wai.
da sassafe sai ta
matan wai ta leƙa wai akan gado take ko ina ruwanki?
Na ce miki Adama wasu
Ina ruwanki?
dariya suke ko ransu a ɓace.
Asiya da Adama wasu tsaban azaba hallaba suke da daddare.
Can you imagine?
Shi ne nake baki labarin wannan, wallahi har gari ya waye in gaya miki ba ta bacci.
Wai ki je ki kasa kunne ki ga me ki ji me suke yi.
Ai ko zaki jiyo kanki wahala.
Ki hana zuciyarki natsuwa kan wani dalili me zafi?
Ai ko zaki jiyo wa kanki tunda su ba su ma san kina laɓan ba.
Ɗaya kishiyan tana bani labari, ta ce wallahi bata san kishiyan na musu laɓe ba.
Ba su ma sani ba.
Ita gari ya waye sun yi bacci, sun yi hira har sun makara, sun tashi ma sun makara, da suka yi sallah asuba suka koma suka makara. Sai ta tashi da safe tana buɗe ƙofa za ta koma side ɗinta, irin idon ki a rufe, sai ta yi miƙa ta ce, sai ta ce me ake faɗa ne wai a kwana hantsi.
Eh.
Sai manyan mata, tana buɗe ido sai ta ga kishiyan a tsaye tana shanya a gabanta. Kin ga ba ta yi da niyya ba ne, amma ita wannan tsananin kawai kaiwa da kawowar damuwar ta ga me ake ciki.
Wallahi ta ɗauka take.
Kin ga nan abin da ta faɗa dai ɗaga mata hankali ai.
Eh sosai ma. Ai sai ta damu.
To wannan kishiyan haka take kwana da yake ɗakin ta yana haɗe da namijin ne irin
Wai ni ban yi bacci ba sai in ta leƙe kawai me
Akan wani dalili za a hana kai bacci?
wallahi tana kan kujera.
yayi zafi.
Idan suka shiga ɗaki, ko da za su kai 12 ne a falo, lokacin da suka buɗe ɗakin bedroom za su shiga, to a wannan lokacin ita ma tukun da ta tashi ita ma ta shiga bedroom ɗinta.
Ke ki ga komai.
Tana zaune wai tana jin hirar da suke, tana mai sa ma kai damuwa,
Inna lillahi. Kan wani dalili ba gidan nan girkin ba samu kai.
Sa kai damuwa.
sa ma kai damuwa.
Wallahi tallahi su suke ɗaura kansu wahala.
To kin ga wannan ta ɗora ma zuciyarta azaba.
Gaskiya.
Azaba ma ba wahala ba Adama.
Wallahi in kika ga inda ta lalace, ko da yaushe a lalace, saboda me?
Dole. Ai za ta lalace.
Kullum zuciyanka yana cikin
Cikin zafi.
Ai in kika
damuwa, yana cikin tashin hankali,
To ta sa kanta hawan jini a banza.
ai ita natsuwar zuciya shi ke nuna, yana reflecting a kanka.
yana nuna tabbatacce
Matuƙar zuciya ba ta da natsuwa dole sai an gane.
fiskan ka zai nuna.
Dole.
To wannan abin sa ma zuciya rashin natsuwa ne.
To idan ta lalace din mijin ma zai kalle ta ya ji sha'awar ta ma.
Kishiyar ma ya za ta ji? Ai sai ta ji daɗi kin lalace nan ba da ke.
Ke kina nan a lalace kullum?
Ai burin kishiya kullum ki lalace ki
A'a.
Ta ga ki kin yi baya
zama yawa.
Ina ruwanki da
ne, ita ne a gaba.
To in ba da ke ai ƙoƙarin ki da zaki shine ki nuna ma kishiya kina cikin natsuwa da kwanciyar hankali ko ba kya ciki.
ita, kowa ya sabgarta. Sosai.
Ko ba kya jiki, ki nuna mata kina cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ki shafa ma kanki lafiya.
Ai wayansu matan su suke ɗaukan abin ɗin da zafi, suke ɗaga ma kansu hankali, shi yasa abin yake ba su.
Ni da wala ba zan iya maki lebe ba kan wani dalili laɓan me
To laɓar me zan yi?
In ji
me zan ji?
Me zan ji?
me zan ji? Me zan ji?
Tunda abin da ya je yana gaya miki, ni ma gobe shi zai zo ya gaya min.
In tada ma kai hankali, in koma ɗaki na in kasa bacci, zai zo ya gaya min.
Abin da kuka yi ni ma shi zai zo.
In namiji ne daɗin bakin da ya miki shi zai zo ya gaya min daɗin bakin ɗin.
To kuma menene ne?
In koma ɗaki in kasa bacci ko kuma meye ne? Amma abin daga gado sai in kwanta in bacci na da munshari.
Kawai ɗaura kai wahala ne. Shi yasa yana da kyau kawai mutum ya samu abin yi. In mutum yana da abin yi, duk wannan abubuwan ya wuce su gaskiya.
Wallahi bai da ma lokaci.
Allah.
Sannan kuma ya zero iman hada ma sa ma zuciya. Tsananin kishin nan ka ɗauka ka ta sa ma zuciyarka.
To in kin damu kanki nan ma fa dole kawai in namiji mai son ƙara mata ne sai ƙara.
Kuma yawanci ma hada sa ma yawanci ma hada sa ma zuciyarki cewa wai
Bayan haka ma Asiya, kai kana tare kina kishi da kishiyarki. Kuna nan kuna hauka, kuna nan za ku kashe kanku, ku ba ta ku yake ba ma, halan ma yana nan da dubun ku a waje.
Yana da wata a waje
wallahi yana nan tare da
Wanda
wanda za
wasu kalmomi mai masu daɗi.
hankalinsa ma gaba ɗaya ma ya riga ya gama da ku, ku ba ta ku yake ba.
Suna ma kwantar mai da hankali.
Suna nan lodi lodi a waje.
Ko kin gara zafin kishi ya hana samun natsuwa, yana samun natsuwa a
To
Yana samun natsuwa a
waje da kwanciyar
ke
can, sai ku
hankali.
kin zo kina kishi da kishiyarki, kuna hauka kuna waye, me ku zauna ku haɗa kanku, ku zauna
yi ta fama da faɗan ku.
Ku san yadda za ku sai sa ai sai kiga garin kishin nan ma mazan sun faɗa wani hali.
lafiya, ku haɗa kan ƴaƴanku. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ke Fa'iza, mazan yanzu nan ko ka haɗa kai ko kar ka haɗa kai, suna nan da su kala kala a waje.
Ku kasa kwato mijinku daga waje. Sosai sosai.
Suna da su a waje, sai dai kawai wanda Allah ya shirya, wanda Allah ya sa ya zamanto yana kama kanshi.
So gara ma kawai ka tsaya ka tsaya ka tsara rayuwarka da na 'ya'yanka, ba wai ka tsaya kullun kishi kullun kishi. Is high time yanzu mata su waye akan maganar kishin nan.
Ni ni kawai sosai, ni kawai abin da ma nake so mace ki kullum ki zero in mind ɗinki a zuciyanki, ke niyya za in please mijina.
Kishiya is not a big deal dan Allah.
Ki daina kallon wata.
Shi ne kawai.
In kishiyoyinki nawa,
A'a.
Kin san Allah, yanzu inda ma duniya ya ci gaba, yanzu inda ma
in ke wani ke dai kawai ya za a yi in soyi gurin mijina, ya za a yi in zama tauraruwa a cikin
Shine kishin da
mata
mijina.
matan annabawa suka yi.
Shi ne kawai.
Su matan annabawa ba su yi irin wannan kishin ba gaskiya na zamanin nan.
Eh, abin da nake tunani shine in na ga cewa kin fi ni iya kwalliya, in ga ƙoƙarin ya za a yi in iya kwalliya
In koya ni ma.
ma in dage.
ni ma. In girki ne, in ga ƙoƙarin ya za a yi in fiki.
Sosai.
Shine fa.
A'a, in iya kalamai ne, in iya tarerayan miji ne, in san yadda zan yi ni ma in tarere shi.
Ne sosai. Abin da ya kamata ki gani, amma ba wai in sa ma raina.
A in kisa kika fi ni, ni ma in ƙoƙari. Mace ce ke, ni mace ce ni.
Kuma an riga an auro ki ko na riga na zo na tadda ki, me ne in sa ma zuciyata dole sai kin ban guri.
To in na fitar da ke ma akan me?
Akan me? Sannan kuma
Wata ce kuma ki san me abu ɗaya.
Ni kullum ina faɗa ba kowa ta zauna ta yi fama da 'ya'yanta fa.
Sannan kuma wallahi akwai abu ɗaya da mata ba su gane ba. Idan misali namiji ya zauna ya saba zama da mata biyu ko mata uku, to in dai ɗaya fa ta fita,
in na fitar da ke zai ƙara.
A'a, zai ƙara mana.
wallahi sai ya maye gurbin ko ba zai ɗauko mace ba.
To aka ce the devil you know is better than the angel you don't know.
To ba gara ka bar mutum ya zauna ba da 'ya'yansa?
Sosai.
Me ribar yau ki fitar da wata tana tare da mijinta da 'ya'yanta?
To ke to ɗaya
Kuma kin sani ma
Me wannan ribar?
Adama ma in
Me ribar ki?
idan kika fitar fa akwai haƙƙi fa, akwai haƙƙi ma fa,
na fitar da ke na san waye za a kamo. Kila a kawo wacce tafi ni bala'in ma.
To
Sosai ma.
akwai haƙƙi.
yo haƙƙi ina zai bata?
Haƙƙi zai zo ya bi ki.
Sosai.
Dole ne ai.
Ai haƙi gaskiya ne.
Wallahi in dai kika fitar da wata haƙƙi ba zai bar ki ma zaman lafiya ba.
Saboda suna zaune lafiya da mijinta, mijinta na son tana son mijinta, kin zo kin raba ta da gidan aurenta.
Wallahi.
Wata daga nan rayuwarta ta shiga matsala,
Kin raba ta da 'ya'yanta.
Sosai.
kin sa zuciyarta cikin kunci da damuwa tunda tana son zamanta.
Ai ita ma Allah sai ya kuntata mata ai.
So sai Allah ya musamman wata mata zauna ta yi addu'a ta yi kuka a kanki. Kuma wannan hawayen fa wallahi wallahi mu muke ɗaukar
Hawayen wanda aka cuta
Wallahi ko baka
duk
ai ba ƙaramin
zauna
wanda ya zubar da hawaye akan cutar da shi da kai, wallahi tallahi sai Allah ya saka mai.
abu ba ne.
a yo
Sosai.
Ai ko bai buɗe baki ya ce Allah ya isa ko Allah ka saka mun ba, kai kukan bakin ciki wallahi sai Allah ya saka.
Fa'iza, baka ce Allah ya isa ba ma sai Allah ya saka maka. Kawai ni wantin da na sani a duniyan nan, kawai ka riƙe zuciya mai kyau, ka zauna da kowa da zuciya ɗaya.
Wallahi Adama, kin ga irin wancan hali da mata suke, akwai wanda kishiyan ta saka ta a gaba.
Makam
Shirin ta mata a ran da ma mijin ya sake ta, wallahi shirin ne ta sa aka fitar da ita.
Wallahi kuma kin ga
Kishiyan da za ta fita har da gwalo take mata.
inna lillahi wa
ta jira na ta ai.
Da ta
inna ilaihi raji'un.
Aka ce bulalan da ya zana uwar gida shi zai zana amarya.
juyo kin san ansan da ta bata, sai ta ce mata, "Kina mun gwalo? To idan abin da na yi a safiyan yau na yi, Allah ya miki sakayya. Idan kuma ban yi ba kika ce na yi, Allah ya saka mu."
Shikenan.
Shikenan.
Wallahi ta wuce ta ce idan kuma abin da ban yi ba kika ce na yi ba, to ke da kwanciyar hankali a cikin gidanki wallahi har abada.
Wallahi kin ga wannan addu'a har abada. Kuma shikenan.
Kuma kin san Allah, na rantse miki da girman Allah, ba kwanciyar hankali.
Har yau.
Bata shekara bata kishi bata shekara 2 ba da fita.
Kin gani?
Mijin ina ga ba fi wata nawa ba ya biyo ita matan din yana ba ta haƙuri, yana ce duk girman
Ya maido ta.
Ya gano.
Allah ta yafe ma matan shi. Kin gane ina irin ya ce kin mata baki gashi fa abin nan fa har yanzu ba ta da zaman lafiya.
Yana bibiyar ta.
Wallahi bata shekara 2 da mijin ba bayan fitan kishiyan mijin ya sake ta.
Kin gani? Kin gani? Haƙi.
Duk duniya da yake sun san hakki ne da kuma shirin ɗin da ringa yi, sai ana ta ce hakki hakki hakki, kuma wallahi hakki ne, hakki
Ai ita haƙi Adama ko wallahi haƙi baya tafiya sai
Shi ne
bai faɗuwa ƙasa.
dai Allah ya jinkirta sakayya, amma wallahi sakayya tabbas Allah sai
dama.
Wallahi
yayi sakayyan nan.
Ai Allah ba mutum
Allah sai ya yi sakayya,
Ai Allah
ba ne.
wallahi Allah ya yi wancan sakayya.
ina shi Allah baya zalunci ko baya son masu zalunci.
Allah kuma ba zalimin sarki ba ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So duk kika zaluntar da
Da bakin kishiyan ta dawo, don namiji da ya ai kamar yadda kuka faɗa ne, wanda ya saba zama da mata biyu ba zai zauna da mata ɗaya ba.
sosai.
Kishiyan bata kai wata 3 da fita ba ya ƙara wata mata.
Sosai. Kuma kin ga wannan
Zafin da abin da aka ringa mata suke mata da mijin, sai tana ce da ma wance ne.
Kuma
Ah, daga baya
Eh, to kin ga kuma kin san wannan sharrin yayi yawa, sai
Ai bata mun kaza ba.
Daga baya kenan.
kishiya ta zauna Adama ta kuntuma miki sharrin da zaki daɗe kina ta ce kin yi.
Na rantse da
Baki ji ba, baki gani
Baki ji ba, baki rasa magana ta ina ya fito.
gani ba. Na rantse da girman Allah.
Ita ce ta bata ki a gurin miji, ta bata ki ana da uwan miji, dangin miji, duk inda ta zauna ta miki sharri.
Dangin miji.
To malama idan bata ce ma kina bin maza ba, ta miki da sauƙi.
Wani magana in ya dawo ana faɗa miki, wallahi tsaban shocking din da zaki sai kin tunanin ina ta samu wa'annan maganganun, abin da baki taba aikata a duniya ba, wallahi kishiya sai ta miki sharri.
Kuma sherin kawai.
Wai kawai dan ke a daina ganin ki da
To
Ki da
kirki, musamman ana ganin mutuncin ki, ana son ki yawa.
Eh, a daina misali ana son ki ma so take to ai inda bata wannan ba, bata yi hankali ba kuma bata yi tunani ba, wannan mutuncin naki Allah ne ya baki.
Baki.
Haka ne.
Bata isa ta sa wai miji wai dan yau kin je kin min shari'a wajen miji ko kin je kin min shari'a a wajen dangin miji, wai ki tunanin wai sharrin nan kina tunanin ya bi ni bayan ni ban yi ba, kika mun wannan kagen, ai Allah ba zai baki ba.
Bata isa ta ƙwace shi ba. Kuma sharrin zai dawo, sannan Allah asiri zai tono. Sosai.
Kuma kanki zai dawo ai.
Sosai. Ai ko ba daɗe ko ba jima sai ya dawo.
Kanki zai dawo. Sannan kuma shi halin mutum fa shi yake sa a so shi, shi yake sa a ƙi shi.
Ko a ƙi shi. Ai hali sa haka ne.
Idan kika ga yau miji yana son ki, to wallahi halin ki ne.
Hali jari ne ai.
Halinki ne, akwai hali da kike mishi mai kyau.
Idan kika ga misali dangin miji ne ko waye duk suna son ki, wallahi halin ki ne.
Halinki ne sosai.
In baki da hali mai kyau, babu abin da zai sa a so ki.
Sosai sosai.
Kuma ba ma wai zancen wai miji ba ko dangin miji, duk inda kake halin ka jarinka.
Sosai. Ai shi hali shi ke sa miki a soki ko a yi kusanci da ke, kuma halinki shi ke koran mutane daga gurin ki.
Sosai kuwa.
So duk wani shari sai dai a yi sharin a lokacin, amma wallahi wata rana sai an gano gaskiya. Abin zai koma kanki, bakin nan da kika so ta yi, ke za ki koma ki je ki wannan bakin.
Sosai. Ke zaki wannan bakin.
Sosai.
Wannan sharri akan ki zai kare in Allah ya yarda.
Mutane sun kasa ganewa. Duk kama mutum shari, wallahi sai ya koma kanka.
A
Sosai kamar
Wannan bakin da ka so yayi,
sharri ai dan aike ne.
yanzu, kamar yanzu.
bakin da ka so yayi, to kai baki kiran zaka yi.
Sosai kuwa.
Shi kuma yana nan ka kara mai kwarjini, ka ƙara mai farin jini.
Shi yasa inda za a gane wallahi ka zauna kawai da zuciya ɗaya, ba ruwanka da wani sharri.
Ka zauna lafiya, ka zauna ka riƙe aurenka, kin zo ibada, na zo ibada.
Kar ka ɗauki haƙƙin kowa. Gaskiya.
Ba wani wanda zai tara wani.
In mun ga za mu iya mutunci mu yi zumunci mu haɗa kanmu mu yi, in ba za mu iya ba kowa ta
Tuwon da kike ci ba wai an rage yawan shi ba ne. Filin gidanki ba wai an rage girman shi ba ne, ba komi ba.
Kowa ta zamanta.
In za mu iya mutunci mu haɗa kanmu mu yi mutunci, in ba za mu iya ba kowa ta zaman bauta, zaman aurenta.
Mu yi mutunci, in bare yiwu ba ya rage, kowa ta yi zaman neman
Tunda dai ba kan ki nake ba.
Amma kan kowace ta bi kowace
aljannan ta ne.
Ba kuma dan ke na zo gidan ba.
da shari sosai, kuma ba ciyarwan na da shayarwa na duk ba kanki suke ba. So ya kamata mata mu fahimci wannan abin, mu zauna lafiya a gidajenmu. Ke wacce za a kama ki sa mu zuciyarki salama, ke wacce kika je kika tadda dan Allah ki sa mu zuciyarki natsuwa da kwanciyar hankali da salama, a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ina ga lokaci ma ya harare mu, daidai nan za mu naɗe tabarman shirin.
Na'am.
Na'am, to masu kallon mu, fatan kun bibi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, da fatan kuma mun ɗauki abu ɗaya ko biyu da za mu gyara wasu halayya nama inda muke yin ba daidai ba. Manufar dai ko ɗaya shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. To a madadin ni Fa'iza Aliyu Yakub da na kuma shirya na gabatar tare da abokiyar aiki da kuma
Adama Garba Kaugama.
Hasiya Sanusi.
nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sa damu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.